Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Masu sauraro, game da ci gaban labarin Sugar Mummies kashi na 10. A shirinmu da ya gabata, mun tsaya a inda muka ji Ahmad ya ce a ɗaura auren da shi, saboda yadda ya ga ana so a ƙaƙaba wa Nuratu almajirin gidan malam. Muka ji ransa ya ɓaci, ya ce wai kamar Nuratu ake neman wanda zai aure ta, za a nemo almajiri a bashi ita sadaka. Kawai sai ya ce ni a ɗaura auren da ni. Bai shawara da zuciyarsa ba, ya ji bakinsa ya yi wannan subul da baka. A take kuma kansa ya sara masa, ya fara tuno matarsa da uwarsa, anya za su yarda da wannan bankauren hukuncin? Ahmad, idan hankali ya goce, hankali ke taro shi. Babu nadama ko a hukuncinka? Daurewa ya duk da yana jin kansa kamar ya yi kuka. Nuratu amana ce a hannuna, kuma na karɓa, don haka haƙƙina ne in zaɓa mata miji. Muka ji malam ya godiya ga Ubangiji, ya fito ya tattaro almajiransa domin a ɗaura auren Ahmad da Nuratu. Tagumi Ahmad ya rabka. Baka yi wauta ba kuwa? Tabbas na yi, amma auren zai zama na sirri. Bayan an yi, zan dawo in wanke Nuratu a ƙauyensu, tunda abin da suke so kenan. Daga nan sai in sake ta ta samu mijinta mai sonta, mai tausayinta ta aura. Na dai kashe wannan wutar. Bai baro garin ba sai da auren Nuratu akan sadaki 32,000, wanda suka kasance sauran canjin da ke aljihunsa. An gama ɗaurin aure, malam ya bashi sadakin ya kai wa Nuratu, amma ya girgiza kai. Kawai ku yi amfani da shi, ku ci abinci, in na je zan ba ta wasu. Wannan shine mafarin tafiyar Nuratu Japan da su Ahmad. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata. Yanzu za mu ɗora, sai ku biyo mu. Kar ku manta masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi mana liking tare da sharing. Wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labarin da ma wasu labaran littattafai masu daɗi da ƙayatarwa da nishaɗantar da ku. Ni ne naku nake karanta muku. Ahmad bai taɓa ɗaukanta a matsayin matarsa ba sai 'yar amana. Nuratu tun da ta shiga rayuwarsu komai ya sauya. Ita ce gyaran gidan, girki da komai. Don haka kullum tana kallon tashoshin da suke koya girki na ƙasashe daban-daban na Turawa da Larabawa. Wannan ba ƙaramin daɗi yawa Fauza ba, ta samu 'yar aiki a sama. Duk wata Ahmad na biyanta, ita kuma sai ta kasa kuɗin biyar ta ɓoye kashi ɗaya, sauran ta aika ma mamanta gida. A haka har ta gama sakandare, aka zo shawarar karatun da zai kai ta gaba da sakandare. Tashin farko ta ce aikin jarida. Mamaki ne ya kama Fauza da ta ɗago ta kalle ta. Nur, why? Kina gani na am a doctor, yayanki ma'aikacin banki, ke me yasa jarida? Anti, ke kika saka min son aiki, saboda da ba aikin ɗebo rahotanni da har yanzu ina ƙasan gada. Sanadiyyarki na dawo tsaftatacciyar rayuwa. Ni ma ina so in zama 'yar jarida, in je in kwaso sauran yaran marasa gidajen kwana iri na ada. Murmushi ta yi, to ai ni likita ce. Ai a lokacin ya Ahmad cewa aikin da ya kamata 'yan jarida su riƙa yi kenan, to ni shi zan yi. Ahmad da ke gefe yana kallon su kurɓan kofi yayi. Shikenan, a bar bala'i yayi silif. Nura ta aikin jarida kike so ko? Yanzu nan zan miki applying insha Allah, zuwa dare admission ɗinki na tare da ki. Wannan shine mafarkin Nuratu, gashi yanzu ta kwashe zangon karatu na biyu a makarantar, ma'ana ta yi shekara ɗaya. Yanzu shekarun Nuratu 19. Duk wasu alamomin girma ya bayyanar mata, inda ta gama bajewa ta yi manyan mazaunai. Daɗi ya huda ta. AC ya sa jikinta laushi rumumu, ko ke mace sai ta motso miki da sha'awa bare namiji. Ba su da matsalar komai a gida sai rashin yara, shi ma baya faruwa don ba su taɓa nuna sun damu ba. Duk da Fauza ita ta jama kanta tun lokacin da take karatun medicine ta dinga shan maganin hana ɗaukan ciki, wai ba za ta iya haɗa karatu da rainon ciki da goyon yaro ba. Sai da ta gama shi kuma ciki ya ce bai san wannan zancen ba, gashi yau shekarar su 5 da aure ba haihuwa. Ahmad a tunaninsa Allah ne bai kawo ba, amma ita ta yi bincike an tabbatar mata fallopian tube ɗinta ne ya toshe. Don haka ta fara neman magani a net, ta haɗu da wani German doctor, sai ya ba ta tips ɗin da za ta bi don daidaita halin da take ciki. Ciki kuwa har da takaita kwanciyar aure da Ahmad bayan ta saka wani magani duk daren da za ta kwanta, wanda shine zai je ya rinka wanko dattin har na tsawon watanni 4. In kuma ba haka ba sai dai a yi mata aiki. Ta ɗauki shawarar likita ta fara yin maganin a ɓoye ba tare da sanin Ahmad ba. A gefe guda kullum sha'awar Ahmad na ƙara ƙaruwa, amma baya samun wani gamsuwa a wajenta. Ba a sex da daddare sai da rana, shi ma ba ta bari ya releasing a cikin jikinta sai ta waje.
Wannan ya haddasa masa fara sha'awar 'yar aikinsa, ta kai ta kawo har mai afkuwa ta afku, ga 'yar aiki ta ƙunsu. Tunda aka ce Nuratu na da ciki, hankalin Ahmad ya tashi, abin da ya shekaru yana nema ne Allah ya basa, ya zai yi? Nuratu bata taɓa sanin shi ɗin mijinta ba ne bare matarsa. Matarsa ta yarda da shi ba zai taɓa neman Nuratu ba, sai dai kuskuren da ta yi ita ce ta ba da ƙofar da ya fara neman ta, ko in ce lokacin zuwan yaro gidan ubansa yayi. Sannan tsafta da tattalin da kullum da Nuratu take ma gidansa da cikinsa ya ƙara janyo mata soyayyar mazauna gida. Don ko'ina na gidan a ƙalƙale yake banda makwancinsu da kullum yake kamar an yi hawan daba. Ko saduwa aure suka yi, a nan za ta tsama jikinta ta tashi, Ahmad shine zai sauya bedsheet, shine gyaran ɗaki, in kuwa ya busy haka ɗakin baccinsu zai kasance a wulaƙance. Gashi da kunya ya gayyato mai aiki ta gyara masa makwancinsu. Ta kai ta kawo ya dawo yi ma Nuratu kallon sha'awa, ya daina kallonta a matsayin mai aiki sai kallon matarsa. Sai dai zulumi ya hana shi iya bayyanawa. Yanzu ga mai abkuwa ta abku, ya banɗara mata ciki ta gudu. Sanadiyar hakan suka samu matsala da matarsa, ya kwakkoɗe ta da mari. Ya bi Nuratu airport, sai dai ko da ya isa ba burbushin Nuratu. Bai kasa a gwiwa ba wajen shiga jirgin da take available, ya bi bayan matarsa. Don baya so Inna Abu ta ji labari ta je ta ambular masa da gudan ɗansa ya bi rariya. Rashin sani kenan, bai san yanzu Abu ta zama maƙiyan Nuratu ba, bai san yanzu Abu ta zama 'yar bariki ba, bai san yanzu Abu da uwarsa sun jone sun yi kolidin ba, suna cin duniyarsu da tsinki. Bai san yanzu gidansu ya zama depot na tara 'yan maɗigo da kwarata ba. Mai zai faru? Mu dawo kan labarin. Nuratu koda ta sauka garin Kano ta kasa zuwa ƙauyensu saboda zulumin abin da za ta taras. Don haka Nasarawa GRA ta nufa, gidan Abu Jafar. Ta yi mamakin yadda suka samu walwala, arziki ya ci uban nada. Ummu Jafar tana ganinta ta fashe da kuka, suka kankame juna. "'Yar uwata, ashe zan sake ganin ki? Ina kika shige dukkan shekarun nan?" "Long story ne aunty, please taimake ni da mixed fruit mana. I was craving wallahi tun a jirgi da na ga wata tana sha." Taɓa baki ta cikin mamaki, kawai sai ta fashe da dariya. "But wow ƙanwata, alamu sun nuna duk inda kika kasance tsawon shekaru 5 ɗin nan ba ƙazamin hannu ba ne." "Anti, na ce miki dai akwai labari kala-kala, da na kuka da na jimami. Na farin cikin ba yawa, ki fara bani abin da na buƙata. Ni ban zata ma za ki gane ni ba, kuma na yi mamaki da masu gadin ku suka bar ni na shigo ba bincike." "Jini ɗaya? Na raba ki da jini, Allah dai ya ji kan babanmu." Kawai sai muryarta ta sarke za ta fara kuka. "A anti, ba ƙoshin lafiya nake da shi ba, in kuka zaki sai in bar miki gidan. Tun kafin in fara koro miki zance kika sa ni kuka, to gaba mai zai faru kuma?" Share hawayenta ta da bayan hannunta, ta ƙaƙaro murmushi, ta miƙe ta taɓa wani abu a falo, bell kamar doorbell. Turanci abin yayi, "Your message was delivered." Kenan an ji ƙarar ƙararrawa a inda ta yi transmit. Minti 2 sai ga wata matashiya cikin yunifom mai gida-gida. Daga gani cook ce, daga madafa take. Tana zuwa gaishe da Nur ta yi, sannan ta kalli Ummu Jafar. "Anti gani, mun yi babbar baƙuwa, a yi gaggawar kawo mata fruit salad, a haɗo da kayan motsa baki, sai a mata sassauƙan girki." "Yes ma." Ta ɗan rusuna kaɗan ta fita a ɗakin. Minti 10 sai gashi ta dawo da fruit salad ɗin, ta jajjefa masa kankara, sai ta sa madarar gari saboda kar ya yi ruwa sosai. Habawa Nuratu sauke mayafin kanta ta yi ta baje a ƙasan kafet. Cikin haɗama sai ka ce wacce za ta ci da wasu ta fara ci da cokali, tana sha hannu baka hannu ƙwarya, tana faman zuba santi. Sai da ta kusan shanyewa sannan ta ɗago ta kalli Ummu Jafar. "Wai ina mutumina Abu Jafar bawan Allah?" "Yana Spain." "Oh wow, ke kuma kina me anan?" Ta tambaye ta tana tsatsare ta da ido. Dariya ta fashe da shi. "Ba zai yi in zauna a inda suke ba, amma ina paying masa visiting time to time. Wani daji ne aka yanka musu ake so su mai da shi gari, don haka gidaje, asibitoci, kasuwa da makarantu da su borehole suke aikin ginawa. Ya fi shekara 2 bai zo Najeriya ba, amma dai mun samu walwala, komai ya dawo fiye da da. Ko yanzu ban sati 3 da zuwa ba, rabon dai za mu haɗu ne ya kawo ni. Congratulations to all of you. To ina yaran? Ko ba sa karatu sai yawo tsakanin Spain da Najeriya?" "Kai Nuratu, yaushe kika zama mai tambayan kwakwa haka? Sai ka ce 'yar jarida? Kamar kin sani, ɗaliba ce mai sanin makaman aiki." Dariya suka fashe da shi suka tafa. "O, ni dai a bani labari, wannan desperate canjin ya bani mamaki." Miƙewa Nuratu ta duk da gabanta haka nan ta ji yana faɗan mata, amma ta miƙe ta gyara rigarta cikin tsokana ta fara wani karereya. Tana juya mata bambam ta sigar wasa. "Sai na yi wanka, an kawo min farfesu na bige, na yi sallah, na yi bacci, sannan in na farka za mu sha labari."
Sakin baki tai tana kallonta cike da sha'awarta sosai. Ta ji Nur ta burge ta, komai nata mai kyau ne. Yanda take gudanar da rayuwarta kamar wacce bata yi rayuwa a ƙasar nan ba. Hey young lady, jan ran ya isa. Fashewa ta yi da dariya daidai sanda aka shigo da abincin yana tururin ƙamshin daɗi. Da sauri ta kai mata yatsa baki. Shh, food is ready. Sai fa na yi wanka. Zo ki nuna min bathroom kafin Abu Jafar ya doka min tsawa. Yanzu nan in kira masa mala'ikansa. Tana nufin Inna Abu. Duk tana maganan ne tana kallon rungujejen hoton Abu Jafar da ke falon. Dariya Ummu Jafar ta, yarinyar na a shekaru 5 kin ƙaro daɗi. Ga tsokanan bala'i. How I wish Abu Jafar nana. Ya zo ya gane min shalelan Inna da ake zuwa ake ba mu zafi da ita. Sai da ta kai ta bathroom ta haɗa mata ruwan wanka, ta ɗauko turaren wanka za ta zuba, ta yi saurin riƙe mata hannu. Wayyo, ba na son ƙamshinsa. Turus ta yi cikin mamaki, hannunta sakale da abin turaren. Ke na strawberry ne fa. Gyaɗa mata kai ta yi kurum saboda yanda bakinta ya fara cika da miyau. Da gudu ta je gaban sink ta fara zubarwa, tana ɗaure bakinta wani na taruwa. Kur ta kafe ta da ido har ta gama kwakule-kwakule da suka ƙarin amanta. Nur, kin yi aure ne ban da labari? Nur, kin sauya, ciki gare ki? Girgiza mata kai kawai tai, ma'ana ta ba ta amsa a taƙaice. Kawai sai ta bugo ƙofa ta barta nan tsaye. Zaman dirshan tai a gefen jacuzzi tana kallon kanta a jikin mirror ɗin bathroom ɗin. Komai nata ya cicciko. Nonuwanta sun ƙara cika, sun ja ruwa sosai, ga ƙiba na musamman da ta yi. Kai hannu ƙasan marar ta yi ta ɗan shafa kaɗan. Ahmad, ka cuce ni, ka yi min faɗi a dare ɗaya, ka raba ni da ƙimata na ɗiya mace cikakkiyar budurwa. A dare ɗaya ka ƙunsa min ciki, gashi ka sa ni na fara tunanin rayuwar da zan koma ciki wanda na manta da shi har na yi bankwana da riskarsa. Dama haka ne, farau-farau ɗin banza a garin banza yake ƙarewa. Bariki bai yi ba, iyayenmu sun yi gaskiya, ba a ba wa namiji amanar budurwa. Kullum yana kirana da 'yar amana, gashi ya ɓamɓara ma 'yar amana ciki. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta sannan ta miƙe ta fara wanka. Zuliyan da ƙura daɗi ya janyo ta, haka ta ba hannunsa rakokof, sabon romance ya fara mata, kamar ba yanzu ya gama cin zimama ba. Hannunsa ya kai kan na shanunta ya fara mulmula su. Ah, ah, ta fara nishi tana ƙara tankaɗo masa su kusa da fuskarsa. Yana ci gaba da matsa su tana jujjuya jikinta suna gogon jikin juna. Garar ta ji bananarsa ta soki cinyarta, gashi da ƙarfinsa, ga tsayi ga kauri, a murɗe da jijiyoyi tsamtsam kamar bananar 'yan dambe. Hannunta ta kai wajen da ya kai mata zunguri, ta shafo kan bananar, wash. Damƙe sa ta yi sosai da hannunta ta fara squeezing kan bananarsa tana shafa bakin twins ɗin. Tana jan hannunta tana auna tsawon bananar. Shi kam yana daga samanta yana mulmula manya-manyan nashaninta kamar kan balagagge. Harshensa ya fito a baki yana karkaɗa shi kamar maciji, ya kai kan danƙwalelan nashanin yana karkaɗa masa halshi. Ah, oh, oh. Soka kan nashanin yayi a cikin bakinsa ya fara masa tsotson minti. Wani daɗi ta ji ina ziyartar ta, da sauri ta janyo hannunsa ta soka yatsansa a cikin fike ɗinta. Ya kuwa shiga zurmuƙa mata yana tsotse mata mulmulallen kan nashaninta da suka yi ƙarfi sai daɗi a baki. Gurnani suke tana murza banana ɗinsa. Zaro yatsan sai daga fike ɗin ya zura mata a baki. Kama hannunsa ta yi tana siɗewa tana jin gishiri-gishiri a bakinta. A hankali ya zare tana ƙoƙarin binsa. Ya mai da shi gefe, don haka da sauri ta angaje shi. Ya faɗi kwance, ta buɗe ƙafarsa ta shiga tsakiya ta danna bananarsa a bakinta ta fara shan ta hani'a. Nishi yake furzarwa, ita kuwa tana shan bananar da bakinta. Hannu ɗaya na saman gashin marasa tana murzawa, na ƙasan yana kan 'yan wasansa tana luguguyta su. Zabura ya ringa yi yana sama da ƙasa yana jin kamar tana yi masa cakulkulu ne, don haka ya fara tsalle da ƙugunsa yana sama da ƙasa. Bananansa na shige mata cikin makoshi tana zaro shi rob surface ɗin harshenta tana gurzon gefen saman bananar nasa. Wayyo daɗi, daɗi fa, me a bakinki Zuli baby war. Nishi ta ci gaba da yi ba amsa sai shan bananarsa take. Kasa jurewa ya kife ta ya murƙushe mata kanta, ya fara tsula mata gwatsu a cikin baki, ita kuma girgiza kanta ta ringa yi. Bananarsa na gogan haƙoranta ta gefe da gefe. Hannunta na kan na shanunta tana murza su, shi kam sambatu kawai yake. Ita ma zai mama laƙwam ta yi, nishinsu na sake tayar mata da hankali. Abin da bata taɓa yi ba shi ta yi, ta je ta danna bakinta a cikin headquarter ɗin Zuli ta shiga tsotse mata shi. Kyar ma Zuli ta shiga yi ta sama ana jagalgala mata banana a bakinta, ta ƙasa ana tsotse mata headquarter. Shashsheƙa ta kama yi tana tutturje ƙafafu. Ƙura daɗi sambatu ya shiga yi, akwai daɗi a baki, akwai zuma, wani daɗin ya ƙare a cikin headquarter. Za ki buɗe min in buɗe min Zuli, zan zan zan.
Cak ya miƙe bananarsa ba ta ko lanƙwasawa. Da ƙyar Zimama ta cire bakinta a headquarter ɗin Zuli, ta kamo hannun Zuli ta ɗora a kan na shanunta. Ki shafa min na shanu na, ƙaiƙayi suke min. Zula har ta kamo na shanun ta ware hannunta ta sake. Ƙara daidaita sandar ya danna mata bananar ya fara tura mata. Cak cak ƙarin da kawai kake ji kenan yana mata dukan sakwara. Sambatu ta kama yi. Wayyo, ka rage, ya isa haka. Ƙura daɗi ya isa. Wayyo abu, wayyo abu, kina ina? Awo kuma fara yi min yake yi. Ƙura daɗi kamar taɓaɓɓe haka yake zarewa yana cusa bananarsa. Hanya ne sosai mai yalwa, don haka har maƙurar tushen daɗinta yake danna mata. Sai da ya kwashi minti 15 sannan ya zare suka sauko ƙasa, ya sa gwiwarsa a ƙasa. Hannuwanta dafa da ƙasa ya danna ya sake laliban headquarter ya soka mata ya ci gaba da bata. Zimama tuni ita ma ta haukace ta buɗe ƙafanta a kan gado ta fara sassoka ma kanta yatsa tana wani kuka mai tasar da tsikar jiki. Maranta a cike ta ji shi ruwan yauƙi sai biyo hannunta yake. Sai da ƙura daɗi ya ji Zuli na numfashi sama-sama sannan ya zare bananarsa ya yi zaman raƙumi ya dafa hannuwansa duk biyun ta baya. Wannan kanan bananarsa ta lanƙwashe sak ayaba. Shi zo ki sha min, ƙara sha min banana ta. Maida ta tai a bakinta ta ci gaba da shan. Hannunta ɗaya na kan ƙirjinsa tana mulmula masa kan na shanunsa. Rikica ya ji ya faɗi akan bayansa ya kwanta da sauri ta haye saman maransa. Ta juya masa baya, fuskarsa na kallon bayanta. Ƙafafuwanta suna miƙe akan ƙafafunsa. Haka ta cusa hannunta ta ƙasa ta kamo bananarsa ta maida ramin headquarter ɗinta. Ta ci gaba da kaiwa da dawowa. Hannuwanta duk biyun suna kan ƙugunta kamar wacce take zaune, amma kanta na sama sai nishi take da sambatu. Ƙura daɗi, don Allah kar ka banni. Wallahi bananar ka duniya ne. Duk macen da bata yi karo da bananar ka ba, bata mori daɗi ba. A wayyo Allah na. Sakalo hannunsa ya akan dukiyar ƙirjinta ta baya. Ya kwanto ta ta faɗa jikinsa lambas ta kwantar da bayanta akan ƙirjinsa. Bananarsa na cikin headquarter ɗinta yana ɗago maransa yana buga ta, hannuwansa suna kan ƙirjinta yana ci gaba da dumbular mata na shanu. Wani hajijiyar daɗi ne ya ɗibe sa bai san sanda ya wullo ta ƙasan kafet ɗin ba, ya manne maransa da nata. Ya danna bananarsa ciki ya sa hannunsa kan damatsan hannuwanta ya riƙe su katamo ya ringa zungurarta da duk ƙarfinsa da ilahu ya basa. Gigi cewa ta za ka yaga ni ƙura daɗi, ka bar ni in huta, wayyo wallahi ɗin ɗazu na kawo, wayyo. Aha aha, ina zuwa zan kawo ne. Shish. Jiya gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa kamar wanda aka manna mashokin. Fit bananarsa ta fito waje haka ya tsaya cak ya kasa mai da ita ciki saboda ƙarfin guguwar garɗi da ya ɗibe sa. Cijewa bananar ta ta wani miƙe iya ƙarfinta sai ga ruwan tsul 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 yana fitowa. Da sauri ya kai hannunsa kan fuwaskin ɗin yana tattale ta. Yana karkaɗe ma Zuli a jikinta yana ɗiɗɗiga a kan nashaninta. Komawa ya rikica ya kwanta a gefenta. Ita ma Abu gefensa ta dawo ta kwanta. A hankali ta ce, kana da daɗi my boy, ka ci sunanka kura daɗi. Awarka guda cur da ɗoriya kana cin ƙawata. Headquarter ɗina sai ƙaiƙayi shi ma yake yi. Murmushi ya shafo na shanun kowacensu da hannu ɗaya, wasu manya-manya da su sun saka shi a tsakiya. Aba har yanzu take jin sha'awa kai hannu ta shafo kan bananarsa. Wannan bananan naka sai ka ce katako, ga ƙarfi ga dogon zango. Haka kake matse musu yara a lungu kana cinye musu tsoliya. Gaskiya duk yarinyar da ta same ka sai ta liƙe maka. In yanzu ka min ciki me za mu kira yaron? Dariya ya fashe da shi, haha, ke kika iskanta ni da ƙawarki. Sai mu kira yaron ɗansu. Dariya suka sake, ku huta in ƙara muku zagaye ɗaiɗai sai ku koma wajen ƙawarku. Kai mun ko gode, amma dan Allah ku da daɗi ka kwana da mu. Shikenan ni ban da matsala in dai za ku bani abinci in ci ku bani kuɗin kashewa ai ba matsala. Dama abin da yasa bana son waccan ƙawar taku tana tada hayaƙi. Me tada hayaƙi? Tana busa sigari, ni kuma bana son mace mai shan sigari. Komai daɗinta sai mun rabu. Yana magana yana wasa da 'yar tsokar tsakiyar headquarter ɗin Zimama. Sai mutsu-mutsu take tana murza masa kan na shanunsa kamar irin sabon auren nan da suke rajin zuna. Ran Zuli ne ta ji ya sosu yanda ta ga ya fi mai da hankalinsa akan Zimama. Ya ɓata mata rai, to wai ta fi ta daɗi ne? Lalle dole ta yi wani abu. Masu sauraro sai ku tare mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna Sugar Mummies wanda Ummu Afnan ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku. Kar ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Shi zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labarin da ma wasu sauran labarurrukan da za su zo muku a nan gaba. Mun gode.